Ya yi muna tuni bisa ga abin da muka sani a matsayin mu na musulmi, sai dai ya ƙara jaddada muna da kuma jan hankalinmu na don Allah don Annabi mu yi wannan abu without do or die.
Wato ba ko a mutu ko a rayu.
Ko a mutu ko a rayuwa.
Dangane dai da gwamnatin ku ta APC a jihar Sokoto.
Mu ɗauki cewa
Tambayar kuma ita ce, kamar ana magana an ware wasu makudan kuɗi, honorable, naira biliyan 5 domin gyaran masallatai guda uku a cikin jihar Sokoto, inda aka bayyana girma
Taimaki mutane an su daga ƙauye domin kada za
ba sai mutane ba sai mun ra'ayin mutane ne kai ba kenan.
Kwarai, ai ba inda ba a siyasa da sakayya.
Da sabulu kenan da omo da sauran waɗannan abubuwan kai.
Ne aka ce Jubbilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha ko man ahsanta ilaiha, wani abun ga wani kauli, an halicci zuciya da an halicci zuciya da son wanda ke
Kyautata mata
Sani shine.
kyautata mata.
To ai shine nace
Duk wanda ya kware ma uwar shi zani a cikin kasuwa, to ina shaida maka ba zai dawo gida da mutunci, kuma mutane ba za su kalle shi da mutunci ba. Mu a siyasance, PDP ba za ta ɗauki mataki irin wanda ake so a ɗauka na zafi ba, domin an kafa kwamiti na lantarsuwa, an kafa kwamiti na sasantawa.
Kana mutum an ce an bada Wai bohol naira, kai ni na ɗauki kai bohol naira biliyan guda guda, mu da mun yi su kuma muna nan akan yin su a wani inda kamfanin madara suke yan Morocco, ai kamfanin madara yan Morocco dinga mu mun sani an wada cewa ai kamfani an kare shi.
a ba su dama su yi aiki.
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake zo muku daga nan kafar watsa labarai ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Kamar yadda aka al'adanta, wannan shiri ne da aka buɗe rigiza domin baiwa 'yan siyasa damar shigowa su taka rawa da bazarsu a cikin wannan shirin. Ƙarƙashin sahalewa da kuma amincewar doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 39 da ya ayyana ƙarara cewa kowane ɗan ƙasa na da dama da 'yanci na faɗin albarkacin bakinsa, amma tare da togaciya da kuma iyakance cin zarafin wani ko gungun wasu jama'a. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, mai shirya muku shirin kamar yadda aka saba. Sai dai a yau a cikin shirin muna tare da wato babban bako kuma ɗan siyasa matashi a jihar Sokoto, wanda sananne ne a cikin jihar Sokoto akan abin da shafi sha'anin siyasa. A duk da dai kila ya cewa wannan ne karon farko da za a ji shi a kafa ta watsa labarai kai tsaye domin gabatar da ƙudurruka na siyasa. Wanda yake tare da mu, na tabbatar da cewa in ya san shi da gani ne ba buƙatar suna, amma ga wanda yake jin mu yau a cikin shirin muna tare da Malam Yusuf Muhammad, in daidai na faɗi, wanda aka fi sani da Yusuf Bunga. Allah ya sa daidai na kama suna.
Eh to, daidai ka kama, tunda ka hada da layin ƙarshe.
Haka. To kusan kamar yadda aka sani, Malam Yusuf, ko kuma in ce Bunga, sanannen matashi ne akan abin da shahi sabgogin siyasa, wanda za a iya cewa gida ɗaiɗai da muke da su gidajen siyasa, ba wani gida da bashi da alaka da shi a cikin sha'anin rayuwa ta yi. An san shi a gidaje daban-daban na siyasa. A wannan karon kuma kwatsam sai muka ji shi ya cire kai ne daga kowane ɓangare, ya sake mika kai ne a wata sabuwar tahiya ta sanatan, wato mai wakiltar Sokoto ta Gabas, Sanata Lamido. Kafin in sa mai magana ga baki, Bunga, Allah ya sa daidai na faɗi cewa yanzu kai a siyasance kana da alaƙa da Sanata Lamido ne, ba kowane irin ɓangare na siyasa ba, haka ɗin ne?
Eh, gaskiya ne.
Kamar da ni ce, an san ka kowane gida a siyasa daga jam'iyyu daban-daban da sauransu. Yanzu menene ya jawo hankalinka kuma ɗauke ka ka cokamen mayar da kai gidan Lamido?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Jambuzu, ka yi magana da zan baka amsa mai kyau. Gaskiya ka ce in baka amsa ta.
To.
Don gwargwado magana da ka faɗi babu wadda ba daidai ba da ka faɗi. Haka ne kuma gaskiya ne. Amma zan ɗan yi ma ‘yan gujeruwar magana da zai sa ka fahimta.
To.
Da biyar da neman Sanata Lamido.
Haka.
Shi Sanata Lamido, gaskiya duk wanda ɗan jihar Sokoto mai son ci gaba jihar Sokoto yana da kyau shi hulɗar siyasa ta.
Shi Lamido.
Shi Lamido.
Dalili?
To abin da dalili ne, duk wanda ka son ci gaban al'umma, wanda ɗan ɗaya ne ka son ci gaban ɗan ɗaya ka son ci gaban ɗan kowa. To kaga ya kamata gidan siyasa ya zama shi aka ji a faɗi ga halin yanzu.
So ka kai ka ce shi Sanata Lamido kamar mutum ne wanda yadda yake son ci gaba ga nashi ɗa, haka yake so ga kowa.
Wallahi.
Yaushe ka gano haka, Bunga? Kafin ka koma cikin gidan shi ko kuma bayan ka koma ka gano?
To, ka san baka shaidun mutum sai ka kusance shi. Amma da yake da gaskiya gwargwado, tun baka kusance shi ba ina da labari ne. Sannan na san shi, ya san ni. Amma dai zaman da ni da shi duk ban yi wata 4 ko 5 ba da zama da shi.
A siyasance misali.
Siyasance. Amma na fahimci haka yake.
To da yi mi ka fahimci haka?
Ni dai har da na fara hulɗa da shi, wallahi tun daren da na fara hulɗa da shi na gane na son ci gaba na.
Kai a matsayin kai Bunga. Da yi mi to?
To, abin da ya yi mini, ya karma ni, ya amshe ni, kuma ya taimake ni, kuma ya gwada min ƙauna, kuma ya gwada min cewa wanka taya tashi, duk wanda nake da buƙata da shi zai zo a yi hulɗar siyasa da shi, kuma za a taimaki ci gaban al'umma.
Ito dama dai abin da kowa ka tambaya, Bunga, shine an san ka a cikin jam'iyyar PDP, wanda kake da uwaye cikin jam'iyyar PDP da masu gida kala-kala da sauransu. Dukkaninsu baka samu abin da kake buƙata gare su ba sai a wurin Lamido, ko menene ya faru?
Wallahi gaskiya na kawai gama magana kawai, amma ai ka san ko sun cikin masu daraja ko uwaye.
Kamar?
Kamar yanzu mai girma Garkuwan Sokoto, ai ya wuce layin mai gida gare ni.
Ubangida.
Da shi da Umaru Kwabo Edi. A sun wuce wannan layi.
Sai dai su zama
Sai dan su zama uba, zama kuma uba na ɗauke su.
To su a uwayen gida a cikin wancan layin da ka baro kenan?
To, uwayen gida kan ga suna tare da nasu yara.
Kai
Shugaban su ba ni na
Mun san kayi ta tallar wasu da sauransu.
A wallahi gaskiya ne gwargwado.
To me ya faru kai rabu da su bayan kai da kanka ka tallata su cewa ga sunan qualitative na?
Wallahi gaskiya ne, na tallata su kan gwargwado, amma dai daga baya in kana ne ne in kana siyasa kana tallan mutum, akwai da za a yi gane yana da buƙata da kai ko bai da buƙata da kai. Gwargwado yanzu kamar misali ana tallan Umar Ɗahir Tambuwal. Umar Ɗahir Tambuwal ya gwada mini kiri-kiri, ya gwada min zai taimake ni, kuma ya taimake ni.
Shin kai ma'auninka a siyasa, Bunga, a taimake ka ne kai kanka?
A taimake ni, a taimake wanda nake tare da su. Ina ɗan siyasa nake, bai yiwu a ce bani da kowa.
Wani irin taimako na kai kaka buƙata da kuma al'ummarka?
Ehe, yanzu kamar misali irin kaga Ibrahim Lamido, kwanan ga biyu ɗaya na zauna su, kaga mutane suna ta kawo mini complaint inda naka faɗa mai, kuma ya ɗauka. Kuma harkar da ba yanki ne nake ba. Yanzu haka akwai mutum huɗu musamman ga ɗaya da ni da shi, ga nan za a biya musu kuɗi, an biya musu kuɗin makaranta. Kuma ya ce min da izinin Allah in yi haƙuri, 'yan yare-yare masu son ci gaba kansu da al'umma za a ɗan samu su ayyuka hankali hankali.
Wannan shine taimakon da kaka Wannan ka rasa shi ne a jam'iyyar da ka bari?
Wanda ba shi da Ba, gaskiya ban same ba.
Mun san ka da kusanci da manyan manyan 'yan siyasa irin tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto.
Wallahi ban same ba abin nan da ka tunani. Wallahi ban same shi.
Kana nuhin duk wancan lokacin hoge ɗaya ta To mi an kai ma wancan lokacin?
Wallahi ban same ba. Wallahi ban same ba.
Ko babu dai abin da
To an dai mi etsi na an mi etsi.
Ko ga ba laihi.
Eh, babu, wallahi na gode ai.
To baka yaba ba ne da
Eh, a na yaba, babu da zan yi. Ai na yi zauna da yatsan kuma na yi hankuri hakan. Da baya sakataren gwamnati.
Hankuri? SA mesa yake hankuri?
To abin da ya saki hankuri, ni nan na zama dan siyasar da wallahi ina jin kunya in haɗu da yaro ban iya mai wani abu. Ban iya. Ina zama wurare wurare, akwai wanda zai zo ɗan PDP, ɗan PDP, ɗan APC, duk wanda ganin in ya ganin ya ga Bunga, ya ga wanda ka iya sauƙa mai da wani abu. To in baka iya mutum, ina mu hannun siyasar ka.
Wato wannan lokacin duk da muka ganin tartsatsin da ka kai, wato kamar kana son ka ce dodon alkwata
Wallahi wallahi da abdu da kura ma, wallahi. Wallahi ban iya komi. Ni na gaya ma haka.
Yanzu bisa ga ceton kai ka bi Lamido, ko kuma ka diba ka ga cewa tsarin tahiyar shi akwai buƙatar irin ta a Sokoto, shi yasa ka
Ita ma ya kamata a ce ake bisa yanzu.
Wani irin tsari misali?
To tsari gaskiya ni abin da na ja dan son Sanata Lamido ya jagorancin jihar Sokoto. Abu guda ne da biyu. Duk sadda kaga shugaba ya buɗe baki yana faɗin kakka soki kowa, kakka ɓaci kowa. To wallahi da cijuna mu shugaban ƙwarai na. Kullum abin da ya guri ne dai a samu abin da ya matasa su ceton kansu.
Kullum haka yake. Amma bai yiwuwa a ce shi shugaba bai da rayuwa irin ta Lamido, dole ba shugaba na.
To yanzu a jihar Sokoto kai kana ganin babu wani mai kila rayuwa da kuma ɗabi'un da sun kama hinashi sai shi?
Eh to, kasan shi kuma na rabo ne. Yau wani na iya gyara rayuwa ta, gobe ya tashi ba irin wanda ya bari wajen.
In an ka samu irin wannan kenan za mu iya biɗar ka gidan Lamido babu ka.
Ya ka samu to yana da waya Allah.
Misa.
A to abin da sa wallahi ban ga ina iya to abin da Allah da ya yi ban hana shi. Amma dai gaskiya wanda Lamido yake, in dai ba rayuwa ta yi halinta ba, to yana da wuya.
Bungaya an kai kun ka haɗu da shi Sanata Lamido ɗin, an gabatar mai da kai ne a matsayin ɗan siyasar da shike da kamar za mu iya ce manufofi da kuma wasu principles waɗanda sun kai daidai da nashi, sai ko kuma kai dai ka gabatar da kanka cewa ga kanan ceto ka biɗa ka kawo kanka gare shi?
Allah ta buzu ne na riga da kai ma dai mu ne in short. Wallahi dan buzu bare ima.
Duk mu ne kaka ban gane.
Dan mu ne, abin da sa duk mu ne, in kana son ka dahi ni kuma ba faɗa ma na zan yi, zan faɗa ma.
Bismillah.
Abin da ka mai zan faɗa ma.
Ina jin ka.
To magana da nake son faɗa maka ta yin Lamido, na zauna wallahi dai PDP ma ba a yadda ma da ni ba.
Kamar ya ba ana ɗan leƙen asiri?
Awo, haka son ka ɗauke ni ga wanda nake yanzu.
To wa kaka wa leƙen asiri kaka zargin wa suka zargin kanawa leƙen?
A to abin da zaka san ni wanda bai talla ba yadda sun kai da shi ba, saboda ba kai sai ba takara ba. An ba za ka samu ga problem ɗin.
Wanda ka yi talla.
Wanda ni talla.
Eh, wato Walin Sokoto.
A Walin Sokoto Banu ɗaya. Shi ni talla, ni na fara talla ce. Wallahi ni na fara talla ce. Duk da gwamna ya nuna min wushin na talla ce.
Wato ga lokacin.
Gaba da gaba ya nuna mini. Wallahi gaba da gaba da muzu. Allah Allah shi shaida.
Ya za a yi shi nuna dangwar kai ko?
A ba dangwar ba, ka san ka kana gane tunda ba yaro nake ba.
A sha ma toka ko wani
abu. Wani da cijo nake. Kuma na san shi ya san ni. Ai da ganin kayan abu kuma har na kai na ce mai hankuri. Wallahi ni na tsaye sai yana ga hanya ya zo wuce ya tsaya. Ya ce mun ga haka, nace mai halo. Ya ce mito ranka da abin nan da ya faru, Allah ya hankuri. Sai ce abin ga ai ba komai ba komai.
Ka gano kurin ka.
Na gano kurin, na ce hankuri, amma duk da haka nan dai bai da buƙata ne. Ni kuma sai na kwashi kaki na garai. Sai na ga shi ma kamar lehen da ni na garai yana har ya haɗu hawali ma, sai na kwashi kayana gare shi ba. Dama su wurin su na riga na kwashi kwashi.
Wato ina fahimce ka kamar kai ba kai ka bar su ba, su sun ka fara
A eh, to ka san shi babba in zai barin ka ba abin da ya nuna bai ci maka ka ba shi lokaci ko ce ya kore ka. Ni dai na kwashi kayana.
Saboda ka ga cewa dai babu kwalliya ba za ta
Awo, kuma saboda wannan da ne, saboda shi sai na ga shi ma kamar alamun kamar dai shi ma layin su guda da mai gidan.
To ai kaga shi da kai shi misali, ai akwai abin da ya sa ka yi shi.
Shi walin ba?
Eh.
Eh, to gaskiya.
Baka samu biyan buƙata ba ne?
A to ba biyan buƙata in mu samu ba, alamomi na gani na alamun kamar anya wai ana kwashe halaye da zai da shi ba. To shi yasa ni kwashe kana ni gaba.
Daga wannan lokacin sai ka
Daga wannan lokaci shi ma don tsaye da ni gaba da gaba da shi. Sai ni gaba da duk wanda yanka dai bai ƙarfi ne ba. Amma shi dan kyautatawa.
To ai kaga misali bayan an ƙara takara duk mu kallon muka kana nan cikin PD. Shin bayan an ƙara takarar 2023 na waɗanda matsalolin sun ka bijiro ko tun cikin lokaci?
A tun cikin lokacin ake ciki.
Kenan duk bayan takara zaman istibra'i
Wallahi shi na nake, wallahi tallahi shi na baka kuma ni na ga na dai ka ci. Kuma sai ni kwashi kana ta. Kuma ban tashi kana ba sai da na faɗa mai.
Jinka.
Aikin jan buzu abin da so in maka bayani. Shi ban bashi ba sai da ni mai bayani, sai ni gwada mai cewa to an riga an ƙara ga wasa. To akwai wani abu da yake yawa da cizon ga. Saboda ita siyasa Ita siyasa wurin faɗa maka duk duniya ko babu wanda ka yanta saboda Allah ko annabi.
Cewa da kai kenan. Muradu na nau in kare naka.
To sai da muka magana shi na gane Allah wala abin mai yi.
Babu wani tanadi.
A babu shi wallahi ban gane ba.
So kuma ka ta
Kuma na ɓata da mutane ga jam'iyyar in an gane ni wallahi ko daɗi ba aji. Wallahi ko daɗi ba aji. Na kuma faɗa mai wani ce mai na cire mai girma wali. Mutane na ɗan yin kallon da bai dace ba 'yan jam'iyya. Ya ce mun da kwata da hankali. Ni ba san kwata da hankali zai ba tun da hankali kashe ki. To da gane gane Abin da hiwa da in samu da ciwon ga ido shi ba. Kila akwai wani da ka da
Sai ka tsaya kana ta jiran yaya za a samu wani madadi.
Wallahi ina nan ina ta sai ko dai Allah ya kawo min wanga layin da nake so in ma bayani ba ka ne ma shi ba.
Ina jin ka.
To wato da muna zaune su dan ni kaji layin su, ina tunanin kowane lokaci suna yi da wani gani na ta yi, amma ba faɗa.
A rasa ka.
A sun rasa ni, eh, sun rasa ni tun wannan da ka ta dibin za su rasa ni. Nan majalisar da nika zama ina faɗa musu za a yi abin nan, ba su faɗa musu ko ni idan na faɗa wani abokin ce za a yi abin nan, ya ce miya ce abin kunya dan ba da da ke zan yi. Sai gashi wallahi wagga magana nika faɗa ma, eh, ma bayani ko ka ji.
Ina jin ka, Bunga.
To sai ga yan tsaki yana waya da shi da wani matashin ɗan siyasa da aka wani yalo ga mana cewa zan nan gwaran yau. To na wasu
Wanda yake kamar makusanci ga shi Lamido.
Wallahi kama idan labarin da sai ya ce yana da ɗoyin Bunga. Na ce Bunga na kai haka ɗaya za ka kwashe kayan ka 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 Abuja kamar mu muna nan muna mu ci ga majalisa, mu ci ga majalisa, in ni hito in yi ga majalisa, in yi ga majalisa. Sai ce min Allah Bunga an bari kwana 2 in ya dawo zai kira ni. To kiran da ya mini ran Lahadi.
Kwana biyun da suka cika.
Wallahi ran Lahadi, ran Juma'a kiran Lahadi, wallahi da ya kiran ƙarfe 9 da dare, ya ce Bunga kana yana? Nace bai ga nan bakin sai ado. Ya ce Allah Bunga kana da command? Nace gaba yana da command, a command na nan na kai command ni. Ya ce to wallahi daga nan garkan mai yasara sakataren gwamnati mai yasara Ahmed.
Na dai gane.
Daga nan na ba PDP.
Wato daga kira.
Da kira ni bara ke ina na bar jikata da kayan na ba kayan ba da ni ba da mutum nan.
Kaya a kira ka dan PDP bayan ka amsa waya.
Wallahi ne kuna kan dan PDP nake kuma na gehen wali, saboda abin ka an dan samu yan garbobi. Wallahi da nan ko da ni kai on airport PA ta rage ni, ko da ni shiga cikin command na isko mutane yan PDP zaune da yawa. Duk wuri za su gaje inda za ka gane da cizon gada sun ci gaba da umma, wallahi duk yan PDP.
An shirya ma taro.
Ba wa rawa ne, ba rawa ne, kowa kan da kai.
Wato mutane na dai irin ka masu neman agaji.
A ba iri na ba su dan ni da na rango da wannan ba PDP, su kuma su yan PDP na.
Neman
shi na ya kawo su. Mun haɗe sa da su ni shiga, mun ka zo da reception muka zauna. Ga ni, ga zanna, ga sarkin Fulani, komanda na yaƙi.
Da shi Lamido.
Da shi Lamido, Allah shi ma albarka. Mun ka zauna sun ka ce mutu Bunga, ni ce in to ga issue n da a ɗaya da mu game da kai. Ni ta a ni issue na daga an gare ai na bar PDP tun inda nake.
Da nan.
Dan nan wani ba da mutum kan ministar sakataren gwamnati Allah na bar PDP.
Haka kai ba wanda ya ma wankan sarki, kai maka.
To sa ni ci an kai sa kai mun kai magana da su, Allah in baka da buƙata in biya ma wanga bayani.
Akwai tambayoyi masu muhimmanci, sai ka gajarta labari.
Ai to bari in isan ma har haɗuwa da lafiya.
Saboda lokaci haka.
To me wani in hulɗa da kai.
Ina sauraron ka.
Daga nan muka tashi ba mu ko ina ba, wallahi sarkin Fulani da shi da zannan gurin suna kai Lami, suna kai wurin Lami, ban ga kowa sai gaba da siyasar. Mun haddasa shi ya mutunta ne, girmama ni. Ya ce mini Bunga, Bunga, ce wallahi ranka da ya gida, ce to na roki Allah shi taimake ka. Ya ce to Bunga an kawo koriya, ce ni ma an kawo ni wurinka. Da yau na bi ka. Ban ce mai ni na bi APC ba, ce mai ni lanka ina bi ka, ce to Bunga na haushe ka.
Daga wannan lokaci.
Wallahi Daga wannan lokacin.
To yanzu bi sunanka, dan PDP kake ko dan APC?
A'a, dan Lamido ne. Dan Lamido ne.
Ba ka da wata saboda dalilin da yasa ni tambayi ka ga tambaya, a kusa ana cewa yanzu akwai rikici a tsakani ne da jagorancin jam'iyyar APC jihar Sokoto, wanda ake ganin akwai taga-taga ma tsakanin su. Baka ganin cewa shi Lamidon kai ne tahiya ta ba wata ce wadda za a iya cewa tana bullewa ba saboda wannan rikicin na jam'iyya?
Allah ya sa ga
Ana ganin ba za su ma bari shi motsa ba saboda tasirin su da kuma riƙe jam'iyya da suke da shi na tasiri. Ni za ka ce kawai?
Allah ya sa ga Jambuzu. Wallahi Jambuzu tun da kaga ai gwamnati tana kallo, ta san ni, ta san da zamana.
Ba ta taɓa da hulɗa da ni ba. Dan na in bi Lamido kai mai magana APC, wallahi ba APC nake ba. Wallahi Lamido na kai. Wallahi kai, wallahi bari in faɗa maka. Duk inda Lamido ya koma, wallahi can ne.
Ai abin tambaya ta, baka ganin kowace ta dai zaka so kai wadda ka bulewa?
A kule a wata daga kamar Lamido ya kule.
Rikicin nan da kai ake ciki na jam'iyya, kana ganin cewa
Wallahi kowa riƙe Allah, kuma wallahi riƙe al'umma tai, wallahi sai ya su babin. Wallahi bai yiwa mutum na taimakon mutane, na taimakon kan da Allah ka lura mutane wa kana gani kowa zaka je na hudun Lamido kuma gabacci ne. Wallahi Allah su Allah dai ka yi mai yankin nan wallahi. Dan mina yanzu ba zan ne nake ba, amma misa daga so ne abin da ya kawo mutane.
Wato kai dai ka kama dahir.
A na riga wallahi har ma na naɗe Allah ni, na naɗe Allah ni har na wadata. Ban taɓa siyasa ba wallahi wadda ni kare wadata. Tun gwamnatin wallahi Bahara shi bisa lan layi da ni wadata, wallahi ban komai wadata ba sai yanzu wallahi.
Amma an tayar da kai ba.
Ana alabi an tada ni, na ma daɗe ne na ma bacci yanzu wallahi. To bisa bacci to da ma bisa layin da nake shi yasa da bacci yanzu na harka.
Bunga, yanzu muna jin raɗe raɗin cewa babban ƙudurin ku shine ku samu mai gidanku ya takarar gwamna. Akwai wannan ɗin?
To wallahi ni dai ban taɓa magana zai takarar gwamna ba, amma dai na san kujera ta yi bisa take har yau gobe. Amma ni Bunga ina roƙon Allah ka tabbatar shi gwamna ni nace.
To tun da ka ce kana fata a matsayin kai ƙashin kanka, dole kana da dalili da yasa kake son ya zama haka.
An saboda na ma bayan tana zuciya saboda ci gaban son ci gaban da ya kawo al'umma wallahi da jambulo shi na.
Wai kan mai sauraro ya kasa ganowa ci gaban kanka kaka.
A ba ci gaban kai na da wani, na riga na kare ni wa.
An sallame
A kai Allah to ni na tun da na samu mai gida tun duniya tuna kowa ka ku.
Fata dai kake Sakkwata su samu ilimi.
su su Wani samu sa'a su ma su samu.
Yanzu idan ni tambaye ka Bunga cewa ya Allah ya kaddari kamar yadda kaka fata shi Sanata Lamiɗon ya zamu wannan kujerar ta gwamna, wani irin gwamna kake ganin Sokoto za ta samu?
To a irin mu da an kai tsohon layi mai girma garkuwar Sokoto. Wallahi Allah subhanahu ya samu dan kai ka gani ka sani inda ba yarwa ke ba. Allah za a samu irin wannan shugabancin da an kai.
Wani iri kenan?
Ana taimaka ma al'umma da jihar Sokoto.
Wannan dalilin yasa kake ganin cewa kai kana fata?
Ina fata ko ƙwarai.
Yanzu ya makomarka misali idan shi Sanata Lamido ɗin, yadda ake ganin jam'iyya da tafiyar su tana taga taga, ya sake dawowa ya dawo cikin PDP, bayan kuma ka taho ka ce su waɗannan mutanen na cikin PDP kusan zama an kai irin na hannu cikin riga tsakanin kai da su.
Gaskiya ne.
Ya za ku yi kenan?
To kai zama zo ni shekar da bar PDP, to biya sai ni da PDP ko PDP ne tahi a wannan layin suna nan layin su, ni Lamido na to da shi kuma da shi ya da ni.
Wato kai dai ka tattara kanka ka sa kanka
A na kare, na kare, wallahi na kare. Ai duk da kaji na faɗa maka tun ban ta yi comment ba na ba PDP, ai ya kamata a gano cewa bai kamata koyi magana PDP ba.
Kwanakin baya mun yi hira da wani makusancin gwamnatin da ke ci yanzu, inda muka tambaye shi cewa akwai rikici tsakanin shi Sanata Lamido ɗin da gwamnatin da ke ci a jihar Sokoto yanzu. Ya ce su ba su taɓa ɗaukar ku 'yan siyasa ba. Abinda sun ka ɗauke ku kawai 'yan wasan da nan gaba kaɗan za su kakkaɓe ku cikin tsarin siyasa ku koma sabgogin ku na rayuwa. Ni za ka ce ka wannan?
To dan buzu, wallahi ni ban taɓa labarin siyasa da Lamido ba irin wagga ta
kafafen watsa labarai.
Wallahi ban taɓa ba, ko ban taɓa ce ma Lamido ni a shi da allu ba. Sorry, shi da gwamnati ba, babu ruwana ne.
Kai dai Lamido.
Da kai. Amma mutane na ta ganin laihina, NPC na ganin laihina, APC na ganin laihina, amma babu ruwana. Ni Lamido na kai wallahi. Yayyo Lamido ya ce duk abin da a tsakanin da jam'iyyar APC an zauna lahiya. Wallahi Bunga.
Kai dai Lamido.
Na sai ma na rige shi saboda son da nake mishi Lamido. In ya kashi kane ya hulɗa da PDP, babu ruwana.
PDP.
In dai Lamido na kai. Kuma ya sani, kuma na faɗa mai. Wallahi.
Bunga, wani abu da ilani zan so in ce game da kai ƙarshe, har yanzu ana iya cewa kana da gidajen da mabambantan jam'iyyu na a jihar Sokoto, kuma duk gidajen na ana ganin ka. Kamar misali yanzu ba mamaki an jima a zo gidan Baharawa a gane ka.
Ba mamaki an jima kila a same ka gidan Jarma daga APC, daga PDP. Su ya hulɗar ka take da
To wallahi abin da yasa in ce dan na bar siyasar mutum zan ba hulɗa da shi ko biya ne, wallahi na shiga uku. Ko shekan jiya da ina tare su Bahara, wallahi ko shekan jiya dare dare ina tare su Bahara.
Kana Lami ɗonka.
Ina Lamido, shi ma kai ne Lamido. In ya ce mun ga rabe da hulɗar gidan Bahara, wallahi bai kyauta min ba. Don a ya To dan DPP mun kai da Lamido.
Ya sa ka cikin tsakan maiwa. To ba tare yanzu
ba ba Alhaji, wallahi ba ta ba. Wallahi A mun sha, ya sani.
Kun sha zaki.
Eh, mun sha gurin.
Mun ga waɗannan maganganun ka iya jawo kila wani ya ji an faɗa mai abin da bai mai daɗi ba, an ka samu wanda ya taho mai ma da martani, kana iya zuwa don kare kanka.
Ayyo, wallahi Allah shi kawo shi. Kuma wallahi ba su sharga mini. Don abin da ya taho yi shi ne kawo ni yawa.
Nuna na.
Taimako.
Biɗa abin da
Shi na babu wanda ya taho na cewa saboda Allah da Annabi. Duk kwabarin ne na sawabi.
To sauraro, a nan lokaci abokin tafiya ya muna halinsa, kuma a nan za mu dakata a cikin wannan tattaunawa. Muna godiya da matashin ɗan siyasa Yusuf Bunga na Lami, dan ba a jam'iyyar kowa ba a mun gode ƙwarai da samun ka a cikin wannan shirin. Masu sauraro, a madadin dukkan waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo muku, musamman wanda ya ɗauke mu a wato faifai na bidiyo, Ali Umar Dambuwa, da kuma wanda ya shirya muku shirin kuka ji sharaɗau, Nuhu Abubakar Dambuwa. Sai kuma 'yan bayan kamara Muktar Ibrahim da Habibu Dahir Tambol. Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu da na tattauna da Yusuf Bunga nake cewa ma'assalam.